Rayuwar Zaituna kashi na shida. Yanzu dan Allah Muntari, daga ta musulunta yau sai a fara mata zancen aure? Ni ban goyi bayan haka ba. Sannan duk yadda kake son auren yarinyar nan, ba fa auren dole za a mata ba. Idan ta amince za ta aure ka, fa ni'ima, amma idan ta nuna ɗan uwanka ko wani daban take so, to kaga dole ka haƙura. Kamar an buga masa guduma a tsakiyar ka, haka ya ji kalaman Baffa na ƙarshe a ƙwaƙwalwarsa. Baffa, ban gane ɗan uwana ba, ba dai Hamma Tijjani kake nufi ba? Baffa ya yi shiru don tambayar ta yi kama da renin hankali. Baffa, idan za a min adalci, tun kan yarinyar nan ta musulunta na ce ina son aurenta, kuka hana ni. Yanzu da ta musulunta sai ka ce wai idan ta zaɓi Hamma Tijjani sai dai na yi haƙuri? Wannan son kai ne Baffa, kuma ba zan taɓa yarda da haka ba. Ina son auren Maryam, kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana ni aurenta. Muntari, ne kake faɗawa haka? Wannan yarinya tun kafin ta musulunta na ɗauke ta amana a gare ni. Yanzu da ta shigo musulunci kuma nauyi ya ƙara ƙaruwa mani. Marainiya ce kuma na ɗauki amanar kula da ita kamar 'ya'yan da na haifa. Babu wanda zai mata auren dole. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Na gane manufarku Baffa. Hamma shi ne shalele ɗan boko, shi yasa za a bashi ita ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Maryam ni take so kuma ni za ta aura. Daga haka ya buga ƙafa ya fita. Baffa ya sauke ajiyar zuciya. Wani irin daƙiƙanci ke kan Muntari? Yanzu shi aka ce ya auri Maryam sai ya aure ta bayan ga wanda ya kawo ta nan? Ko Tijjani bai faɗa ba, sun san akwai soyayya a ƙasan ransa game da Maryam. Balle ko da a ce wani daban ne ya kawo Maryam gidan, sau dubu Tijjani zai zaɓa mata, saboda shi ne zai iya riƙe ta amana ya kuma nutsar da ita bisa tarbiyyar musulunci. Shi Muntari da bokon da Arabin duk ya yi fatali da su, ya shiga gari, shi dole yana son yin zaman birni, yana son yin kuɗi ba ta hanyar noma da kiwo ba. Baffa ya kawar da zancen zucin da yake, ya sa wa ransa yarinta ke damun Muntari, da sannu zai haƙura da Maryam. Washe gari da safe sai ga ɗan aika wai Baffa ya je gidan Alhaji Isa yana neman sa. Baffa ya shirya wuce gidan ƙanin mahaifin nasa. Daga zuwa sai ga Muntari zaune gefen Alhaji yana ta rarraba idanu. Baffa ya zauna ya gaida Alhaji, amma Muntari ya yi ƙyam ya ƙi ya yi wa Baffa magana. Shaƙiyancinka ya kai ba za ka gaida ubanka ba Muntari? Muntari ya haɗe rai ya gaida Baffa sama-sama. Alhaji ya ce, Habubakar, ga ɗanka ya kawo ƙara, wai yana son yarinya kai kuma ka ce a Shehu za ka bawa, meye gaskiyar magana? Takaici ya kama Baffa, amma ya daure ya ce, Alhaji, yarinyar da ake magana yarinyar da Shehu ya kawo ne, kusan shekara ɗaya kenan yanzu. Sai jiya Allah ya sa ta amshi musulunci. A nan wajen jiya ka min faɗa akan nauyi da ya ƙaru min na haƙƙin yarinyar da ya hau kaina, saboda ko ba komai Maryam ta zama ‘yata. Ni ban ce zan ba wa Shehu yarinya ba, na dai ce bai dace daga ta musulunta jiya ba sai a fara mata batun aure. Hakanan na jaddada masa cewa ba zan mata auren dole ba. Idan Maryam ba ta son shi, dole ya haƙura da ita. Iya abin da muka yi da shi kenan jiya. Alhaji ya kalli Muntari ya ce, kai kuma wuyanka ya yi ƙauri har kana yi wa mahaifinka sharri ko? Za ka zo gabana kana min ƙarya? Alhaji, ni ba ƙarya na yi ba. Baffa baya so na, ya yi maganar nan ne saboda ba Hamma ba ne. Yasin da Hamma ne ya ce zai auri yarinyar nan, da a jiya an ɗaura musu aure. Yi min shiru! Muntari haɗiye sauran maganar yana ƙyaƙyafta ido. Magana ta mutu a nan Muntari, idan lokaci ya yi da za a yi wa Maryam aure za a neme ka. Muntari ya miƙe fu ya bar ƙofan gidan. Da Baffa da Alhaji suka bi bayansa da kallo. Yana zuwa ya kira Inkiru wai ta zo Alhaji Isa na neman ta. Goggo bata san me yake faruwa ba, ta ce lafiya? Ya ce ba ruwanta, don ita ma haushinta yake ji. Ya san duk yadda aka yi har da sa hannunta a maganar da Baffa ya yi jiya. Dama dole ta goyi bayan Hamma Tijjani tunda ita ta rene shi tun yana shekara 3 ya koma hannunta. Inkiru ta ɗau mayafin da Goggo ta bata jiya ta yafa ta bi bayan Muntari. A hanya sai da ya sake tambayar ta ko tana son shi, ta yi dariya ta ce tana son shi. Tambaya ne da yake mata a mafiya yawan lokuta wanda ita kuwa ta ɗauki hakan duk cikin barkwancinsa ne, musamman saboda yanayin turancin da yake amfani da shi wajen yin tambayar. Alhaji da Baffa suna tattaunawa sai ga Muntari ya dawo tare da Maryam. Kai kuma lafiyanka? Baffa ya tambaya tun kafin Alhaji ya yi magana. Kafin ya amsa Alhaji ya ce, bar shi mu ji wani rashin kunyar zai sake yi mana. Muntari ya nuna Maryam ya ce, na kawo ta ne ta faɗa muku da bakinta cewa ni take so. Kun ga sai a mana aure, tunda ita da bakinta ta ce tana so na. Baffa dai kunya ya kama shi ya sunkuyar da kai kawai yana yi wa Muntari addu'ar shiriya. Lallai kam.
Yanzu dai zamani ya kawo mu ɗan kunyan nan da ake ji ta iyaye ba a jin ta yanzu. Allah ya huci ranka Muntari, bari mu ji daga bakin yarinya. Ita dai Maryam na gefe tana ɗan caccakan maganganunsu, amma bata gane inda maganar ta dosa ba. Don har yanzu ba wai yaren ya zauna a bakinta ba ne sosai, gara ma Hausa akan Fulatanci. Alhaji ya ƙwala wa wasu yara da ke wasa a ƙofar gida kira, ya ce su shiga su kira masa Hamza. Hamza ɗan Alhaji Isa ne, kuma shi ma kamar TJ yana da son karatu. Don yanzu haka ya ƙare secondary school, yana son wucewa jami'a. Ba a jima ba sai ga Hamzan ya fito, ya rusuna ya gaida Baffa tare da Muntari. Alhaji ya masa bayani kan abin da ke faruwa a taƙaice, ya ce ya tambayi Maryam ko ita ta ce tana son Muntari da aure. Muntari ya ce ai ba sai ya fassara muku ba, ni ma nan ina jin Turancin. Alhaji ya ce ban sa ka ba. Hamza ya iya Turanci, ba kamar Muntari da yake Turancin kame-kame ba. Tunda ya fara bayani, Maryam ta fara girgiza kai. Sai da ya mata tambayar da Alhajin ya yi ne ta zaro ido ta ce no da ɗan ƙarfi. Muntari ya ce no kuma? Me I say I love you, you say you love me. For every day I can ask you, you say you love me, har da dariya wallahi. Maryam ta dafa ƙirji don sai yanzu ta fahimci inda maganar ta dosa. Ta kalli Muntari sannan ta maida dubanta ga Hamza ta ce, I never said I love him. I just said I like him. I like him because he's funny. Bantan uba? Mary, kalle ni nan. Ki ji tsoron Allah, afraid of God Maryam. We for come here I say I love you, you say you like me. Meye maraban dambe da faɗa? Alhaji ya ce, Hamza, me yake faruwa ne? Hamza ya fara bayani cewa Maryam cewa ta yi Muntari na burge ta, amma ba wai tana son sa ba ne. Shi kuma ya dage wai cewa ta yi tana son sa. Muntari, ka ji abin da ta ce, don haka tashi ka bamu waje. Daga yanzu na kashe maganar. Alhaji ya yi maganar yana kallon Muntari. Wallahi ba zai yiwu ba. Da like da love duk ɗaya ne. Ni na san Gwaggo ce ta kitsa wannan munafurcin. Ita ta hana Maryam ta faɗi abin da ke ranta. Baffa dai ya kasa magana, Alhaji kuma sai ya kama dariya don buruntsun Muntarin dariya ya bashi. Muntari har da taɓa kafaɗar Maryam ya ce, I love you, you love me, we marry. Don't afraid of Goggo ko wasu 'yan baƙin ciki. We marry for love. Idon Maryam har cikowa da hawaye yayi saboda yadda Muntari ke maganar yana zare mata ido. Ta ce, I'm sorry Muntari, but I don't love you. I only like you as a friend. Friend ɗin uwarki? Na ce aurenki zan yi, marriage. Ya ƙarasa maganar ya kamo hannunta. Alhaji ya daka masa tsawa akan ya sake mata hannu. Sannan ya kalli Hamza ya ce, ya ce wa Maryam ta koma gida. Har Maryam ta tashi, Muntari bai bar masifa ba. Har ta fara tafiya Hamza ya sake kiranta. Ta dawo jiki a sanyaye. Bata san me yasa Muntari ya misunderstanding maganar ta ba. Ko dan baya jin Turanci sosai ne oho. Tambaya min ita ko tana son auren Shehu Tijjani. Alhaji Isa ya faɗa fuskarsa a ɗaure. Do you love Tijjani? Murmushi ne ya suɓuce mata, ta yi saurin sa hannu ta tare bakinta. She can't believe she actually blushed a gaban waɗannan manyan mutane. Do you want to marry him? Wannan karan gyalenta ta jawo, ta rufe fuskarta da shi tana murmushi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna musu tana son TJ. Amma sai da Alhaji ya sake cewa Hamza ya sake mata tambayar don suna son gane wani abu ne. Ya sake maimaita tambayar, wannan karan ta cikin gyalenta ta ɗan leƙo ta ce yes. Gaban Muntari ya buga kamar tashin nakiya. Alhaji ya ce ka dai ji Shehu Tijjani take so. Daga yanzu magana ta wuce. Idan kai ba butulu ba ne, ba Tijjani ba ne ya kawo ta garin nan? Muryarsa a raune ya ce, Allah ya isa, dukkan nan kun ci amana ta, kuma fin ƙarfi kuka min, amma Maryam ne take so ba Hamma ba, kuma yadda Alhaji Isa ya haushi da faɗa ne ya sa ya yi shiru, sai ga hawaye na zubo masa. An cuce shi, an cuce shi, abin da ya sani kenan. Maryam da ta koma gida gaba ɗaya wani shauƙi da kewar TJ take ji, gashi saura sati ɗaya ya dawo. Da Baffa ya dawo ne ya sanar da Goggo duk abin da ake ciki, ita kuma ta ce ya yi wa Iya magana don Muntari yana jin maganar Iyan. Sanda Baffa ya samu Iya da maganar, ita kuwa ta ƙeƙasa ƙasa ta ce sharri ne, ƙila ma Maryam ce ta shanye shi, amma ba abin da zai sa Muntari ya ce zai auri Maryam. Abu dai sai gashi gaba ɗaya gida an ɗauki zancen, shi kuma Muntari daga ƙofar gidan Alhaji Isa sai gidan sarki. Ba kunya ba tsoron Allah ya faɗi ƙarya da gaskiya akan abin da ya faru, yana kuma so a bi masa hakkinsa. Iyalan Modibbo ba bare ba ne a fada, don haka sarki ya aika sammaci. Alhaji Isa, Baffa da Baffa Umar da Baffa Jibrilla su suka je amsa kiran sarki. Ƙara ce dai Muntari ya kawo. Nan sarki ya ji ta bakin Alhaji Isa game da duk abin da yake faruwa. Sarki ya fara yi wa Muntari nasiha akan rashin kunya da yi wa iyayensa.
Amma Muntari ya ɓare baki ya ce in dai a fada ma ba za a masa adalci ba, to kotu zai je. Wani dogari ne ya doki bakinsa da dorina sai da gefen bakinsa ya fashe, ya sake zuba masa a baya. Sarki ya ce ya tsaya haka. Alhaji Isa ya ce idan dai sarki ya yarda, yana so a ɗaura auren Maryam da Tijjani a gaban Muntari saboda a rufe maganar. Fadawa suka yi na'am da maganar. Nan take Alhaji ya ba da sadaki, aka ɗaura auren Tijjani Abubakar Modibbo Jibo da kuma amaryarsa Maryam Nkiru Uzodinma, wanda mai martaba Sarkin Ringim ya zama waliyin amarya, shi kuma Alhaji Isa wakilin ango. Har aka gama ɗaura auren Muntari bai bar hawaye ba, shi kenan ya rasa Maryam, yarinyar da tun da ya fara ganinta kullum sai ya yi mafarkinta, shi kenan ya rasa masoyiyarsa. Duk bayanin da ake mata ba wani ganewa take ba. Maganar farko ita ta mamaye ilahirin jikinta, wai an ɗaura aurenta da TJ. Wani farin ciki take ji wanda ke ratsa duk wani kafa na jikinta. Rabonta da irin farin ciki haka tun iyayenta na raye. Auren ya mata bambara ƙwai tunda da ita da TJ ba sa wajen aka ɗaura auren. Sai kuma ta tuna irin auren su kenan, ba kamar wanda ta sani da ake yi a church ko kotu ba. Kwanakin da suka shige ana nutsar da ita game da addini tare da gyara ta da Goggo ta fara yi a matsayinta na amarya. Wasu abubuwan kam tun tana mamakinsa har ta daina. Kowa ya yi na'am da auren banda Iya, wacce ke ganin kamar wata ƙungurmar arniya bamagujiya aka ɗaura wa Tijjani. Ba ma wannan ba, tun da aka yi wannan rikicin da Muntari ya tafi ba a ji ɗuriyarsa ba. Ko sallama bai wa Iya ba ya tafi. Baffa kuwa ya ce kar wanda ya ƙara tada zancen abin da ya faru. Idan Muntari ya yi hankali zai dawo ya nemi gafaran iyayensa bisa wannan tonon asiri da ya musu. Sati ɗaya ake tunanin TJ ya rage ya dawo gida kamar yadda ya saba yi, amma bai zo a satin ba, sai suka ɗauka sai ƙarshen wata zai zo. Rashin zuwansa ya sa amarya Maryam ta ƙara jin wani matsanancin kewarsa, daga ƙarshe kuma ta fara fushi da shi. Labarin musuluntar Nkiru ya sa su Okafor da ma church members ɗinsu suka shiga alhini. Sun je har gida suna neman ta ba su dama su zauna da ita a tattauna, amma ta ƙi ba su dama. Dole haka suka tafi. Gashi ana hutu, balle su je su ritsa ta a makaranta. Yadda dai suke tsoro tun farko sai da hakan ya faru. Pastor dai gaba ɗaya ya ɗaura wa Okafor laifi don gani yake da bai yi yunƙurin yi wa Nkiru fyaɗe ba, da ba za ta guje shi ba. Ƙarshe har ta zo ta daina zuwa church. Ranar 29 ga watan Oktoba 1986, TJ ya dawo gida. Tun da ya fara masters program ɗinsa, wannan ne karon farko da ya yi wata ɗaya ba tare da ya zo gida ba. Hakan ya faru kuwa saboda wani gasan maths na secondary schools da ake yi a garin Kaduna, wanda aka sa shi cikin alƙalai. Hakan ya sa gaba ɗaya bai samu damar zuwa ba. As usual ɗakinsa ya shiga, ya ajiye jaka, sannan ya wuce ɗakin Goggo. Mutum biyu ya gani suna sallah a ɗakin. Bai tsaya gane waye ba ne ɗayar saboda babu wuta, fitila aka kunna a ɗakin. Kai tsaye ya wuce ɗakin Yadikko, wacce ita ma ke sallar isha'in, don haka ya wuce ɗakin Iya. Ɗan amsa gaisuwar nasa da take yi da yau bai samu ba. Ya fi sau 10 yana gaishe ta, ta yi banza da shi, ƙarshe ta ce ya bar mata ɗaki. Ya fice daga ɗakin sumu-sumu yana tunanin me kuma ya faru. Ya yi sallah a hanya, don haka ya koma ɗaki ya cire kayansa, ya saka jallabiya ya fito ƙofar gida. A nan ‘yan uwansa da suka dawo daga masallaci ke masa barka da dawowa, wasu kuma suna ta tsokanarsa da ango ango. Gaba ɗaya sai ya rikice, ba dai Baffa ya masa auren ba, ai shekara ɗayan da ya nema bata cika ba. Ganin Baffa na dawowa ne ya sa shi zare jiki ya je wajensa yana gaishe shi. Tare suka shiga gida inda suka yi masauki a ɗakin Baffan. Zuciyarsa harbawa take da sauri-sauri saboda abin da ya ji a ƙofar gida. Baffa na sane da yadda Tijjani yake a zabure, amma ya dake ya yi ta jansa da hira, sai daga baya ya fara masa bayani. Shehu, kafin zuwanka akwai wasu abubuwa da suka faru. Ba na so na yi tone-tone saboda ba abin da hakan zai haifar sai fitina. Na san duk hukuncin da na yanke kai mai karɓan shi hannu bibbiyu ne, shi yasa ni da iyayenka muka yanke wannan hukunci. An riga an gyara muku ɗakin da za ku zauna. Ba a dai gama saka mata kaya a ciki ba, amma a hankali za a sa komai tunda abu ne da ya zo a gaggauce. Sai ka yi haƙuri da ɗaurin auren da hidiman duk an yi babu kai. Da Baffa zai kalli TJ da kyau da zai ga yadda jikinsa ke rawa, ga gumi na tsatsafo masa duk da kuwa akwai sanyi a garin. Maryam ‘yata ce, ina fata za ka riƙe min ita amana, duk da na san kana ƙoƙarin hakan tun ma kafin a aura maka ita. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Zan yi wa goggonka magana a buɗe muku ɗakin don babu amfanin wani jinkiri tunda kai ba mai zama ba ne. Insha Allahu Baffa, abin da TJ ya iya faɗa kenan. Ya miƙe ya fita baya magani da kyau.
Yana zuwa ɗakinsa ya kwanta yijif, sai ga hawaye a idanunsa. Duk wani ɗokin ganin Nkiru da yake yi, yanzu da na sanin dawowa gidan ma ya yi. Ta ina zai fara rayuwa da wata Maryam? Ta ina zai fara zaman aure da wata wanda ko sanin ita wace ce bai yi ba? He has always challenged irin auren da ake musu, auren haɗin gida, duk da ma yanzu ana ɗan bari a saba kaɗan kafin a yi auren. Amma shi duk cikin cousins ɗinsa babu wacce zai iya cewa tana burge shi, balle har ya yi tunanin zaman aure da ita. Wani zazzaɓi ne ya rufe shi lokaci guda. Tunda Baffa ya sanar da Goggo cewa a tura Maryam ɗakin mijinta, baya son wani hayaniya, ta sa Maryam ta je ta yi wanka. Da ta dawo cikin sababbin kayan da aka ɗinka mata, ta zaɓa mata ɗaya ta saka, aka feshe ta da turare, aka yafa mata gele, aka rufe fuskarta. Goggo, Yadiko, Pendo da Inna Zulai suka raka Maryam ɗakinta, ana tafiya Inna Zulai da Yadiko na ta guɗa. Ɗakin dama a gyare yake, addu'a kawai suka mata suka fito don ba sa jin Turanci balle su mata nasiha. Shiru-shiru Tijjani zai zo bai zo ba har ƙarfe 10 na dare. Tun Maryam na gyangyaɗi har ta kwanta sosai a kan gado ta fara bacci. Garin da sanyi saboda iskar damina da ke kaɗawa, hadari ne ma ya taso a garin sosai. TJ na kwance a ɗaki yana rawan ɗari, ƙaninsa wanda suke 'ya'yan baffanu ya shigo ɗakin. Shi ma farkon shekarar da za a shiga za a masa aure. Tsakaninsa da TJ shekara ɗaya ne kawai. Ganin yadda TJ yake rawan ɗari hakan ya sa shi ƙarasowa ɗakin da gudu. "Lafiya? Me ya faru?" TJ ya ce, "Ka ce Yusha'u ya zo ya min allura don Allah." "Hamma, ko dai tsoron haɗuwa da amarya ne? Ni na ɗauka ko ciwo kake yi aka ce an ɗaura maka aure da Maryam a take za ka warke. Don Allah ka je, idan ba za ka je ba ko su Kasimu ne ka aike su." "Ba Yusha'un da za a kira, ga kaza nan na siyo maka, ka je amarya ta maka maganin zazzaɓi." "Ba za ka gane ba ne Suleiman, don Allah ko magani ne ka siyo min." "Ikon Allah, na ɗauka za a raba dare ana soyayya, ashe duk shirme ne. Gaskiya abin babba ne, bari in je na kira Yusha'u." Har zai fita sai TJ ya ce, "Wai don Allah Suleiman, wace Maryam ɗin aka aura min ne?" Sai a lokacin Suleiman ya gane abin da ke damun TJ, ashe bai san wa aka aura masa ba. Ya dawo gefensa yana cewa kafin ya gaya masa sai ya bashi tukuici. TJ ya yi tsaki yana dafa kansa da ke wani irin sarawa. "Hamma, kar ka kashe kanka fa, baɗiyanka aka aura maka." TJ ya ɗaga rinannun idanunsa ya kalle shi ya ce, "Ba na son shirme." "Aradun Allah Baɗiya ce, ai musulunta ta yi shine su Baffa suka aura maka ita." Kafin ya ƙare maganar tuni TJ ya miƙe tsaye, Suleiman ya sa dariya. "Don Allah ban da wasa, kar zuciyata ta buga, ka faɗa min gaskiya." Yana magana yana jin wani jiri-jiri. "Na rantse da Allah Hamma." Tijjani ya sa kai zai fita, Suleiman ya riƙe shi ya ce, "Ga gudunmawa." Ya miƙa masa ledar gasasshiyar kaza. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin yana tantamar maganar da Suleiman ya faɗa. An kawo wuta don haka ɗakin tar yake da haske. A hankali ya ƙarasa bakin gadon ya ƙura wa yarinyar da ke kwance kan gadon ido, bai san lokacin da dariya ya kuɓuce masa ba. Yana yi yana hawaye. Ya rankwafo ya kwanta gefenta, ya sa hannu ya shafa kumatunta. "Nkiru," ya kira a hankali yana ci gaba da shafa fuskarta. A karo na uku ne da ya kira sunan ta buɗe ido, ta lumshe ido ta sake buɗewa tana kallon sa. Sai ga hawaye ya zubo kan kumatunta. "Am I dreaming?" Ya furta murya a shaƙe. Ta girgiza masa kai. Ya tallafo kanta a hankali ya haɗe bakinsu. Kissing ɗinta ya shiga yi so passionately, yana yi yana gurnani. Sun jima a haka kafin ya sake ta yana mai da numfashi. "I love you, Maryam Nkiru." Rufe idonta ta yi tana murmushi. Abu ne da take son ji daga gare shi tun da jimawa. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana ci gaba da furta mata kalmar "I love you." Ruwan da aka fara yi ne ya sa shi ankara. Da sauri ya miƙe ya fita ɗakinsa na zaure, ya je ya ɗauko sallaya tare da buta ya kawo ɗakin. A barandar ɗakin dukansu biyu suka yi alwala, yana sa ido ya ga babu kuskure a alwalan nata. Ya shimfiɗa sallaya ya ja su sallah raka'a biyu na godiya. Bayan sun idar ne ya gaya mata ma'anar sallan. Ya jawo musu kazar da Suleiman ya bashi. Kaɗan suka ci saboda ita Maryam ta riga ta ci abinci kuma dare ya yi sosai, ba ta son sake cika cikinta. Shi kuwa TJ duk ɗoki yake ji, wani zazzaɓi da rashin kuzari da yake ci ɗazu duk sun tafi hutu. Ruwan sama aka fara tsalawa wanda ya ƙara sawa ɗakin nasu ya yi sanyi, hakan ya sa ɗumin jikinsu ya zame musu garkuwa. Soyayya ce da take zuciyoyinsu tun da jimawa wacce bata samu damar fitowa ba sai yanzu. Soyayya ce da ɗaya ba zai iya cewa ga lokacin da soyayyar ta shige shi ba. Soyayya ce da addini, yare da bambancin gari ya musu shubuha.
A da, amma Musulunci da igiyar aure ya zo ya haɗe komai, ya ba su damar bayyana wa junansu irin tsananin son da suke wa junansu. Nkiru dama ba baya ba wajen sakalci, don haka ya sha yare kala-kala a wannan dare. Har yaren mahaifiyarta Efik da ba ji take sosai ba sai da ta mishi, ita kuwa ta sha lallashi da yaren Fillanci. Da ita da shi ɗin duk zazzaɓi ne ya rufa musu a wannan dare mai cike da tarihi, daren da ya zamo ɗaya daga cikin dararen da ba za su iya mantawa ba a tarihin rayuwarsu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.